Ƙarƙashin filo tana ƙaƙalo murmushin dole. Wuce ta yayi ba tare da ya ce da ita komai ba, ya kwanta gefenta tare da lumshe idanuwanta. Matsowa kusa da shi ta yi, ta ɗaura kanta faɗin ƙirjin shi tare da sanya hannu ta shafo sashen fuskar shi. Cikin yanayi na damuwa tare ta ce, "Don Allah Honey, ka kwantar da hankalinka. Wallahi bana ƙaunar ganin ka cikin damuwa. Ba wai na baka record ɗin nan don ka shiga damuwa ba ne, a'a, sai don ka san cewa Sukainat da ƙawayenta ba sa sona, hasali ma sai dai su ƙuntata wa rayuwata. Dubi irin zagin da ƙawarta ke min, wai har da kira na jahila, wai ni ce jahila." Ta ƙara maimaitawa, hawaye na zuba daga idanuwanta. Lumshe ido Ahmad yana jin kukanta har cikin ransa. Haƙiƙa bai taɓa da na sanin yin wannan aure ba sai yau. Da ya san haka Sukainat take tun farko ko to tabbas babu abin da zai sa ya cewa zai aure ta, bari har ta dinga tozarta masa mata, tana aibunta ta. Da yanda zai guje wa wannan auren, da babu shakka ya guje masa, domin ba zai juri cin mutunci ba. Sai dai kash, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Sai da ya yi alƙawarin ɗaukar tsatstsauran mataki wanda sai sun yi da na sani daga ita har ƙawar tata. Ki yi haƙuri, ni ne sanadin jawo miki wannan, amma ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zan ɗau mataki da ba su yi zato ba. Da sauri ta ɗago kanta tana jin kanta don son jin wanda irin mataki zai ɗauka. Cikin kissa da son jin abin da zai ce ta ce, "Honey, ni kawai ka yi haƙuri, ba sai ka ɗauki matakin komai ba, tunda dai ka ga lokaci ya ƙure, kuma ka ga zance za a ce ni ce nake shiga tsakaninku, kuma wani irin mataki ma za ka ɗauka akan? Kar ki damu, ki kwanta, ni na san matakin da ɗauka akan, insha Allahu." Kwanciya ta yi ba don taso ba, amma ta so a ce cewa ya fasa auren ma baki ɗaya. Rungume ta yi, da haka bacci ya yi awon gaba da su. Kowa da tunanin da ke ransa a zuciya, musamman na Nadiya da kishin mijinta ya addabi zuciyarta. Ganin daga gobe ya bar mallakinta ita kaɗai ya koma su biyu. Yayin da Ahmad zuciyarsa ke a ƙaiƙashe tabbas, yayin da zuciyarta ke sake tabbatar masa da hukuncin da ya yanke shine daidai. Maƙil cikin gidan yake da al'umma ta kowane lungu da saƙo. Mutane ne suke hidindimu cike da farin ciki, baki ɗaya gidan ya kaure da hayaniya, masu aiki na yi, masu surutu na yi, sai dai fuskar kowa bayyane nake cikin farin ciki da kuma jin daɗin wannan aure da za a yi, domin Sukainat na da shiga ran jama'a, musamman saboda kyakkyawan halayyarta. Hakan yasa ta yi jama'a sosai, duk da kuwa kasancewar ita ba mai magana ba ce. Babban masallacin Juma'ar da ke bayan Federal Secretariat na jihar Bauchi cike yake maƙil da al'umma. Babu ko masakar tsinke daga cikin masallacin na jiyo ɗaurin auren Ahmad Ismail Ahmad da amaryarsa Sukainat Ahmad Waziri bisa sadaki ₦100,000 al'umma suka shaida. Daga can gefe Ahmad da Isa ne tsaye cikin wasu fararen gezina masu kyan gaske. An yi musu ɗinkin babbar riga da ƴar ciki. Ba ƙaramin kyau Ahmad ya yi ba, tamkar ka sace shi ka gudu. Fuskar shi tamkar gonar auduga don farin ciki da murna. ‘Yan uwa da abokan arziki sai Allah ya sanya alkhairi suke mishi da kuma Allah ya ba da ikon riƙewa. Cike da farin ciki yake amsawa. "Haba haba Nadiya, wai don Allah kukan me kike? Kukan nan ba zai isa haka ba ne? Wannan ma ai sai ki sa a yi mana dariya, sai ka ce akan ki aka fara kishiya. Duk kin bi kin tashi hankalinki da koke-koke, da me wannan yarinya tafi ki? Kar fa ki manta Ahmad a tafin hannunki yake, sai yadda kika ga damar juya sa. To me abin tashin hankali da damuwa a ciki? Dan kin ji an ɗaura auren? Dubi yadda duk kika ɓata kwalliyarki, dan Allah ki goge hawayenki kafin munafukai su zo su sa abin yaɗawa." Hannu ta sanya ta goge hawayenta tare da cewa, "Wallahi ba komai ke min ciwo ba, ba komai ke min ciwo ba Hema, sai idan na tuna wai za mu raba Ahmad da wata. Wannan abin yana ƙona min zuciya. Ni Ahmad zai raba wa kwana da wata a yau?" Tsaki Hajara, tsaki Hema ta ja tana cewa, "Haba Nadiya, sai ka ce baki san kanki ba ko baki san waye Ahmad ba. Ki sa a ranki cewa baiwa aka kawo miki cikin gidanki ba kishiya ba. Dan haka ki kwanta, ki tashi ki je ki wanke fuskar ki, zo a sake miki make up, ki nuna musu cewa auren bai dame ki ba." Sake share hawayen ta ce, "Ta yaya kike tunanin zan iya nunawa bai dame ni ba, bayan kuma kin fi kowa shiga tashin hankali da damuwa akan wannan auren?" Ɗaure fuska Hema ta yi ta ce, "Tunda ba za ki ba shikenan, ki je ki duk abin da kika ga dama." Da sauri Nadiya ta miƙe ta shiga cikin toilet ta sake wanka. Ta yi ta zo aka tsantsara mata make up cikin wasu rantsatstsun kaya, ta shirya musu kyau da ɗaukar hankali mai kallon su. Hannunta Hema ta riƙe suka zo cikin compound ɗin gidan. Manya-manyan woofer da speaker suka kunna, inda suka sanya waƙar Burna Boy mai taken Anybody. Rawa suka dinga tiƙa, daga wannan waƙar ya ƙare sai su koma wancan tamkar ba su da matsala. Kaya kuwa ta canza sun fi kala 10, a cewar ta ba ta son reni. Dole ta nuna wa maƙiyanta ta fi ƙarfin su. Bayan an watse daga wajen ɗaurin aure ne Ahmad ya nufi wajen Malam Ahmadu, wato mahaifin Sukainat, shi da Isa.
Malam Ahmadu yana hango nufowar Ahmad wajensa sai ya fita daga cikin taron mutanen da yake tunkaro su. Har ƙasa Ahmad da Isa suka tsuguna tare da gaishe da Malam Ahmadu. Cike da fara'a Malam Ahmadu ya amsa, fuskarsa bayyane da yalwataccen murmushi. Shiru Ahmad ya yi na wasu 'yan mintuna, kana daga bisani ya ce, "Baba, daman ina neman alfarma ne." "Wace irin alfarma kake nema, Ahmad?" Ya tambaye shi yana ƙara murmushi a fuskarsa. Sajen fuskarsa ya shafa, wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Ahmad, shafa sajensa a duk sanda yake magana. Ya ce, "Daman bana son taron wasu bidi'o'i ne, hakan yasa na ce an jima da daddare zan zo na ɗauki matata, ba sai an kai ta ba idan babu matsala yin hakan." Ya faɗa kansa a ƙasa. Shiru Malam Ahmad yayi kana daga bisani ya ce, "Ba komai Ahmad, ai matarka ce, duk shawarar da ka yanke yayi, kuma wannan ma shawarar mai kyau ce." Baki ya washe ya ce, "Na gode, na gode, na gode wa Allah ya ƙara girma." "Amin," Malam Ahmad ya amsa tare da cewa, "Da misalin ƙarfe nawa zaka zo ɗaukar ta?" "Ƙarfe 9 insha Allahu zan zo." "To Allah ya kai mu, amin," suka amsa sannan suka yi masa sallama suka tafi. Bayan sun shigo ne mota, Isa ya maida kallonsa ga Ahmad cike da kulawa ya ce, "Ahmad, me yasa ka yi haka? Ta yaya zaka ce ba za su yi taro ba kuma baka sanar musu ba, sai yanzu zaka faɗa wa mahaifinta? Hakan shine daidai, domin Sukaina ba ta da tunani, bata san me son ta ba da gaskiya ba. Irin yadda Nadiya ke nuna mata ƙauna, ai bai ta cancanci wulaƙanci a wajenta ba. Amma sai ka ji irin zagin cin mutuncin da Sukaina suka yi mata ita da ƙawayenta." Ya ƙarashe cike da takaicin abun. Kai Isa ya jinjina ya ce, "Amma hakan da ka yi ba shine mafita ba, tunda tun farko baka faɗa musu ba. Sannan ka san mata da kishi, baka tunanin fulan Nadiya ta shirya wa Sukaina?" A hargitse ya ɗaga masa hannu ya ce, "Ya ishe ka haka, ta ya kake ɗora wa Nadiya laifi bayan ka san ko kaɗan ba ta da fitina?" Kai Isa ya jinjina a karo na biyu ya ce, "Da alama har yanzu Ahmad baka san mata ba, baka san kaidinsu da sharrinsu ba, ya wuce inda kake tunani, don haka ka bi a hankali." Shiru Ahmad ya yi bai ce komai ba, don kalaman Isa ba ƙaramin ɓata masa rai suka yi ba. Shi ma Isa tsuke bakin sa yayi don ya lura sam Ahmad bai san laifin matarsa. Da haka suka isa gidan Isa ba tare da kowa ya ce da ɗan uwansa komai ba. Wani irin kyau suka ta yi na ban mamaki, tamkar ka sace ta ka gudu. Sanye take cikin wani golden ɗin material mai masifar kyau wanda ya yi matuƙar amsar fatar jikinta, yayin da aka ƙawata fuskarta da make up mai ban sha'awa. Duk wanda ya kalle ta ya ga amarya, ya ga amarya. Anta Aliya da sauran mutane sai yaba kyawunta suke yi. Sofi ma ba ƙaramin kyau ta yi ba, kowa ka gani a cikin gidan shi masha Allahu. Lokacin da Malam Ahmad ya sanarwa da Ummi cewar Ahmad da kansa zai zo ɗaukar matarsa, bata nuna damuwarta ba komai ba sai ma fatan alkhairi da ta yi musu. Murmushi Malam Ahmad ya ce, "Sai ki faɗa wa 'yan uwa da abokan arziki don masu tafiya su tafi, kar su tsaya jira." Kamar yadda Malam Ahmad ya faɗa wa Ummi, haka ta mayar ma aminanta da kuma 'yan uwanta. Rai ɓace Anta Aliya ta ce, "Amma wannan rainin hankalin yaya hankali ne, ta yaya za a ce ba zai faɗa da wuri ba har sai lokaci ya ƙure? A gaskiya wannan yaron akwai gyara a cikin al'amuransa. Ta yaya zai dinga yi wa mutane ra'ayi da gadara sai ka ce?" Hannu Ummi ta ɗaga mata cikin taushin lafazi ta ce, "In ban da abinki Aliya, menene abin tashin hankali a ciki? Yanzu Ahmad ya fi mu iko da Sukainat, kin ga kuwa in haka ne yana da damar yanke duk hukuncin da ya so a kanta. Don Allah ki bar maganar nan." Ɗaya daga cikin aminan Ummi, wato mahaifiyar Sofi mai suna Hajiya Amina, ta ce, "Haka ne Aliya, ki bar maganar kawai." Kallonta Ummi ta ce, "Yanzu ki tashi ku je gidan ki duba duk abin da bai yi ba sai ku gyara." Miƙewa Anta Aliya ta yi su da wasu ƙawayen Ummi suka haɗu suka tafi gidan Ahmad. Tunda suka shiga compound ɗin gidan suke jin kiɗa na tashi kamar zai tsaga gidan. Tsaki Anta Aliya ta ja a ranta ta ce, "Lalle wannan ya cika mara mutunci, wato ya bar matarsa ta yi abin da ta ga dama. Can kuma ya hana a yi taro saboda rainin hankali da samun waje irin nasa." Wajen ta nufa, kasancewar sashen Nadiya da na Sukainat a haɗe suke. Korido kawai ya bambanta su. A kana bin koridon zai sada ka da sashen nasu. Tsayawa sauran matan suka yi suna gaishe da su, amma daga Nadiya har ƙawayenta ba su san Allah ya yi irin halittarsu ba. Anta Aliya kuwa takaici ne ya cika ta, don haka bata ce komai ba ta yi wucewarta direct sashen Sukainat don yin abin da ya kawo su. Har suka yi aikin suka gama, ko ruwa ba a kawo musu ba bare kuma abinci. Lokacin da suka fito kawai sai Nadiya ta fashe da dariya tana cewa, "Sai a yi mu gani in tusa za ta hura wuta." Ko juyowa Anta Aliya ba su yi ba bare su kai su musu magana. Ko da Anta Aliya suka koma gidan, direct ɗakin Ummi ta shiga, inda ta same ta da aminiyarta, wato mahaifiyar Sofi. Rai a ɓace Anta Aliya ta ce, "A gaskiya yaya wannan matar Ahmad ɗin ba 'yar mutunci ba ce." Sai Ummi ta dafe kai ta ce, "Aliya, rayuwar nan fa haƙuri ake da shi, don Allah ki bar wannan maganar, bana son abin fitina, ki ƙyale ta, duk abin da ta yi kanta ta yi wa." Shiru Anta Aliya ta yi domin baki ɗaya haƙurin Ummin Sukainat ta ɗebo. Da daddare kamar yadda Ahmad ya faɗa, misalin ƙarfe 9 ya zo ɗaukar matarsa. Lokacin duk an watse sai 'yan uwa da kuma abokin arziki da.
Waɗanda suka zo daga nesa suka rage. A falo Malam Ahmad suka sauƙi Ahmad. Ba daɗewa ba aka kawo Sukainat da ke ta kuka. Da addu'a Malam Ahmad ya buɗe taron, sannan ya fara yi musu nasiha mai ratsa jiki. Bayan ya gama ne Ummi da Hajiya Amina suka yi musu nasu nasiha mai ratsa jiki. Anta Aliya ce a ƙarshe cikin yanayinta na zafi ta ce, "To Ahmad, ga amanar Sukainat mun baka ita. Kar ka ci amanar ta ko kuma ka zalunce ta. Ka sani muddin ka zalunce ta Allah ba zai barka ba, domin Sukainat nutsatsiyar yarinya ce, mun san da ikon Allah ba za ta ba mu kunya ba. Sannan ka zamo mai adalci a tsakanin matanka, kada ka zalunci ko ɗaya a cikinsu." Cike da ladabi ya ce, "Insha Allahu za ku same ni mai riƙon amana, zan kula da ita da kuma tarbiyyarta." Miƙewa Malam Ahmad ya riƙe hannunta, sannan ya riƙo na Ahmad ya ce, "Ku je, Allah ya baku zaman lafiya mai ɗorewa." Ƙanƙame hannun Malam Ahmad Sukainat ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah Abba, kar ku bari ya tafi da ni, ni na fasa auren, bana son rabuwa da ku." Rarrashin ta Malam Ahmad ya da ƙyar aka samu aka fita da ita aka sanya ta a mota, tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ba abin da ke tashi a cikin motar sai sheshekar kukanta. Ahmad a hankali ya rage gudun motar tare da sanya hannunsa ɗaya ya riƙe nata yana murzawa alamar ta yi shiru. Cikin murmushi alamar ta yi shiru. Cikin lallashi ya ce, "Kukan ya isa haka mana amaryata, ko so kike nima in yi ne?" Ya faɗa yana lanƙwafar da kai. Banza ta yi da shi tare da ci gaba da kukanta ba tare da ta kalle ta ba. Ganin ba za ta yi shiru ba ne ya sanya shi mai da hankalinsa kan tuƙi. In sun je gida ya yi lallashin da za ta yi shiru. Suna zuwa ƙofar katafaren gidansa ya danna horn. Da sauri gateman ya wangale masa gate ɗin ya cilla hancin motarsa ciki. Yana fakin ya mai da hankalinsa kanta cikin ganin har yanzu zuwa yanzu bata daina kukan ba. Bai ce da ita komai ba, ya buɗe motar ya fito, sannan ya zagayo ta gefenta ya buɗe. "Ki fito," ya ce da ita yana mai gyara tsayuwarsa. Ba musu ta sanya ƙafa ta fito, fuskarta a lulluɓe. Kama hannunta yayi suka tafi sashen Nadiya. Tun sanda suka shigo gidan take hango su ta window ɗakin ta, wani windon ɗakin ta. Wani malolan baƙin ciki ne ya tokare mata zuciya ganin yadda Ahmad ɗinta ke ta rawan ƙafa akan wata bai wata ba ita ba. Jin alamar shigowar su falo yasa ta koma bakin tangamemen bed ɗinta da sauri ta kwanta tare da lumshe idanuwanta kamar mai bacci. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga falon. Ganin bai ga Nadiya a falon ba ya sa shi zaunar da Sukainat a ɗaya daga cikin manyan kujerun da ke falon. Kallon ta yi da har zuwa yanzu bata bar kukan ba. Yace, "Ki yi shiru, bari na kira Nadiya." Yana gama faɗin haka ya shiga ciki yana gyara malum malum ɗinsa. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga yana washe fararen haƙorinsa. Bakin gadon ya ƙarasa tare da zama gefen hannunsa ya shafa fuskar ta cike da zumuɗi ya ce, "Maikun, har kin yi bacci baki jira ni ba?" Banza ta yi da shi tana jin zuciyarta na ingiza mata, amma ta danne dan in bata yi shi ba za ta fallasa kanta. Sake shafa fuskar ta yi a karo na biyu ya ce, "Dan Allah Maikun, ki tashi, baccin yayi wuri haka." Buɗe idanuwan ta yi tana mitsikewa tamkar mai baccin gaske, sai wani taɓe baki take yi. Murmushi yayi da ya miƙar da hannunta tare da cewa, "Zo mu je, ƙanwarki na jiran ki." Ba musu ta miƙa hannunta ya riƙe suka falo. Kan ɗaya daga cikin kujerun suka zauna kamar za ta shiga jikinsa. Gyaran murya Ahmad ya yi cike da nutsuwa ya buɗe taron da addu'a, kana ya mai da kallonsa kan Nadiya da ta wani maƙale sa tamkar za ta koma cikinsa. Cikin nutsuwa ya ce, "Nadiya, ta kanki zan fara, ga amanar Sukainat na baki, ina kuma fatan za ki kular min da ita domin na yaba da nutsuwarki da kuma kamalarki." Murmushi ta saki mai cike da ma'anoni masu yawa ta ce, "Baka da matsala honey, wannan mai sauƙi ne, amma fa ba zan karɓi wannan amana ba sai dan kula maka da ita. Alhamdulillah, daman na san ba za a samu matsala daga ɓangaren ki ba domin na fi kowa sanin wace ce ke. Allah ya ba da ikon kulawa da ita, uwar gida sarautar mata." Banza ta yi da shi bata ce komai ba domin duk abin da take daurewa kawai take, amma ji take kamar ta shaƙe shi ya mutu dan jin zuciyar take kamar za ta fashe. Kallon sa ya mayar kan Sukainat da kanta ke a ƙasa ya ce, "Sukainat, ke ce ƙarama, ina so ki bi Nadiya sau da ƙafa, sannan halin Nadiya mace ce mai gudun zuciya da sanin ya kamata, ba za ta taɓa yin wani abin da zai ɓata miki rai ba, don haka ke ma sai ki kiyaye duk wani abu da zai ɓata ranta ko kuma ya kawo muku saɓani, domin na faɗa miki tun farko ba wai tashin hankali ba ne ya sanya ni ƙara aure, sai dai raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka bana son fitina, sannan bana son ƙawayen banza masu zuga ki ko kuma canza miki halayya. Ina fatan kin fahimta." Gyaɗa masa kai ta yi ba ta ce da shi komai ba. Kallon Nadiya ya ce, "My queen, ko kina da magana?" Murmushi ta ce, "Ba komai, ai ka gama magana, sai dai ka manta baka sanar mata da cewa kar ta takura maka ƴaƴa ba, domin ka san wasu amaren ba sa son ƴaƴan miji." Kai Ahmad ya jinjina cike da gamsuwa ya ce, "Wannan haka ne amarya, ina fatan kin ji abin da Nadiya ta ce ko? Duk da na san baki da wannan halin, amma ki kiyaye." Kai ta sake gyaɗawa a karo na biyu ba tare da ta ce komai ba, don haka Ahmad ya rufe taron da addu'a. Kana ya miƙe tare da nufar inda Sukaina take, riƙe hannunta yana mai mai da kallonsa kan Nadiya ya ce, My queen, sai da safe. Da sauri ta miƙe ta riƙe hannunsa. Ai bai kamata a ce kai zaka kawo ta ba, ni zan kawo maka ita. A ce ba wanda ya kaka ta ba. Wani irin farin ciki ne ya mamaye zuciyar Ahmad, cike da farin cikin yadda Nadiya ke martaba ta duk wani abin da yake so, don haka ya sake hannun Sukainat ya ce, "To my queen, godiya nake da wannan karramawar." Murmushi ta yi ta riƙe hannun Sukainat suka fita, shi kuma ya zauna yana mai jin farin ciki da ya mamaye masa kowane lungu da saƙo na jikin shi. Buɗe ƙofar madaidaicin falon ta yi wanda ya yi masifar kyau, komai na falon golden and blue ne. Direct bedroom ɗinta ta nufa da ita, a gefen madaidaicin gadonta ta zaunar da ita. Kana ta sanya hannu ta buɗe mayafin da ke kan Sukainat ta tsare ta da ƙananun idanuwanta. A hankali Sukainat ta ɗauke kanta daga fuskar Nadiya domin ba za ta juri kallon tsanan da take gani a fuskar ta ba. Barka da shigowa gidana Sukainat, haƙiƙa na yaba da jajircewarki da kuma nacinki. Duk da kasancewarki na yi miki kashedi kar ki gangancin shigowa gidana domin mallaki na ne ni da ƴaƴana, amma haka kika sanya ƙafa kika shure. To ki sani bauta kika shigo yi cikin gidana, domin na faɗa miki sai kin gwammace zaman prison da wannan gidan. Domin babu abin da zaki tsinta banda baƙin ciki da takaici da kuma ƙuncin rayuwa. Tana gama faɗin haka ta juya ta fice, har ta je bakin ƙofa ta juyo ta ce, kar ki damu da magana ta, kar ki ɗauki magana ta kamar barazana ko kuma cika baki, domin muddin nace zan yi abu to ba makawa sai na yi shi. Don haka ina miki fatan alkhairi. Tana gama faɗin haka ta fice daga sashen. Da kallon Sukainat ta bi ƙofar har ta fice, wani irin kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciya. Jin alamar shigowar mutum ya sanya ta saurin share hawayenta tare da ɗago kai. Ahmad ta gani da Nadiya hannunsu sarƙafe da juna. Kafin Ahmad ya ce wani abin, Nadiya ta yi saurin katse shi ta hanyar cewa, "Honey, da alama wannan amaryar taka akwai kewa a tare da ita, ya kamata in baku waje ka samu damar rarrashinta. Amarya, ina miki fatan." Ficewa ta yi tana sakin wani irin killer smile wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Zama Ahmad ya yi a gefenta tare da riƙe hannunta, cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Please Sukainat, ki bar kukan nan haka." Hannu ya sanya ya share mata hawayen tare da cewa, "Ki shiga ciki ki yi alwala, ki zo mu yi sallah mu gode wa Ubangiji." Ba musu ta zubo ƙafafuwanta masu ɗauke da zarazaran yatsu wanda suka sha ƙunshin ja da baƙi. Bayan ta shiga ta ɗaura alwala, sannan shi ma ya shiga ya fito. Sallah raka'a biyu ya ja su, sannan ya dafe kanta ya yi addu'a. Tambayoyi ya mata game da addini, cikin ikon Allah ta bashi amsar komai. Gasasshiyar kaza da fresh milk ya dinga bata kaɗan ta ci, ta ce ya ishe ta. Ba yanda bai yi ba ta ƙara amma ta ƙi, don haka ya ƙyale ta ya ci ya ƙoshi, sannan ya riƙe ta suka je toilet suka yi brush. Bayan sun fito ya kashe wutar ɗakin ya bar dim night.